الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan kuma ina muku lale marhabin da kuma godiya ga Allah maɗaukakin sarki a wanda ya nuna muna yin wannan sallah a cikin jam'i. Fatar Allah maɗaukakin sarki ya karɓar muna dukkan ibadunmu, ya ƙara muna lafiya ta jiki da ta aljihu da ta ƙasa baki ɗaya. Yau 24 ga watan 8 miladiya shekara ta 2019. Huɗubanmu ta yau ta yi tsokaci game da wata mummunar huɗuba, mummunan zance wanda jagoran 'yan wuta, jagoran ta'addanci, jagoran lalaci, Ibilisu Shaiɗan, a ƙarshe bayan an gama komi, gayya ta gama aiki, kuwa baya da hari, zai kira 'yan wuta gaba ɗaya ya tattara su ya gaya musu wata magana. Magana ce wadda mai haushi ce, ba magani, kuma Allah ya ƙaddarto dole sai ya gaya musu. Wace huɗuba ce? A can cikin Suratul Hajji Allah maɗaukakin sarki yake hikayanto muna cikin mulkin shi da ikon shi yake hikayanto muna wannan huɗuba ɗin. Mu tsaya mu ji wannan huɗuba da shaiɗan zai gaya ma mabiyan shi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa ahlaftukum wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Wannan Allah madaukakin sarki yake cewa lokacin da aka gama komai, gayya ta gama aiki, aka gama hisabi, dan wuta ya je wuta, 'yan aljanna suna cikin aljanna suna jin daɗi, sai shaidan ya tara mutanen shi ya ce ku sani fa Allah ya yi muku alkawari na cewa duk wanda ya bi shi ya yi mashi biyayya, lalle Allah zai sakan ka mashi da gida na sakayya shine aljanna. To lalle yanzu 'yan aljanna suna aljanna. Kuma wanda bai bi Allah ba, Allah ya yi alkawarin cewa lalle zai yi mashi azaba, zai kona shi da wuta. To ga kunan da ku shaiɗan da jagoran ku shaiɗan ɗin da 'yan wuta duka kuna wuta. Don haka alkawarin Allah gaskiya ne, ni kuma na yi muku alkawari na cewa ku bi ni zan tsirar da ku, kamar da ni wa kakanku babanku annabi Adam alkawari na cewa shaiɗan ya ce ma annabi Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ya kai Adam in gwada maka itacenya bishiya wadda idan ka ci ta mulkin ka zai dawwama, sannan baka tsufa ba za ka mutu ba? Ƙarya yake musu. Allah ya gaya muna inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Don haka shaidan muradin shi ya samu ƴan shi kan ya san ya halaka, ya samu ƴan uwan zama a wuta. To yanzu gashi ya samu ƴan uwan zama, ya ce ni duk magana da nake muku ƙarya ce, shirme ne, alƙawalin ƙarya ne nake muku. Shi kan wanda bai saba alƙawari, mai cika alƙawali, Allah mabuwayi ya yi muku alƙawari gashi ya cika muku, dan ba ku bi Allah ba ga ku a wuta. Nan shaidan ya yi musu gori, kuma gori mai ban ciwo, babu abin da za su yi. To don haka har zuwa ƙarshen aya a taƙaice jama'a mu yi ƙoƙari wannan huɗubar shaiɗan kada ya kasance mu kasance cikin waɗanda shaiɗan zai wa gori, zai muna gorin da bai da amfani a cikin wuta. Mu kasance cikin waɗanda mala'iku za su ce muna salamun salamun a gidan aljanna. Amma me sai ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gidan lahira a wuta an kewaye ta da duk abubuwan da suke da sha'awa, ita kuma aljanna an kewaye ta da abubuwa waɗanda mutane ba su so. To don haka ashe gidan nan na aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min asalin musaffa. In kana son wannan dole Sai ka saba ma kanka, ka guji abin da rayuwarka take son ka yi, ka matsanta ma kanka, ka yi biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan za ka samu wannan rabo. Don haka jama'a, wannan huɗuba ce ta shedan wadda za ta faru a gobe kiyama. Allah cikin hikima ce, kafin abin sai Allah ya gaya mana abin da zai faru duka a cikin Alkur'ani. Idan ka duba wani lokaci, cikin iko na Allah sai ma ya zo da siga ta fi'ili wanda ya wuce, don Allah shi nuna maka cewa wannan abin kamar an yi ne. Waja rabbuka wal malaku saffan saffa waji a yawma idhin bi jahannam. Kun gani, haka Allah ke zuwa da fi'ili mazi domin ya nuna muna cewa abubuwa an riga an ƙare. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ta haka masu tserere ne ya kamata su yi tserere ne. Fatar Allah ya ba mu ikon yin aikin daidai, da ya ba mu kuma sakamako na daidai, ya ba mu ikon shiga aljanna cikin salaman aminin. Allah kuma ya tsirar da mu daga wuta da aikin 'yan wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.